A cikin shirin namu ne za ku ji abin da masu sharhi ke cewa kan dalilan da suka sa shugaban Amurka Joe Biden ya zaɓi zuwa ƙasar Angola a ziyarar da ya kai nahiyar Afirka. Sannan za ku ji cewa Majalisar Dokokin Najeriya ta kama hanyar dakatar da muhawara kan kudirin sake fasalin haraji da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya mika mata kusan watanni 2 da suka wuce. Amma kafin nan ga Sarfilu Hashim Gumel da labaran duniya.
Assalamu alaikum, ga labaran duniya. Shugaban Amurka Joe Biden ya sami kyakkyawar tarba a fadar shugaban ƙasar Angola yau Talata, yayin da ya kai ziyararsa ta farko kuma ta kusan ƙarshe a nahiyar Afirka a matsayin shugaban ƙasa. Bayan rera taken ƙasa da wata ƙungiyar makaɗan sojoji ta yi, an kuma harba bindigogi 21. Shi da shugaban Angola João Lourenço, waɗanda ke gefen jami'an diflomasiyya, sun afka bakin aiki. "Ina matuƙa alfahari da zama shugaban Amurka na farko da ya ziyarci Angola, kuma ina matuƙa alfahari da duk wani abu da muka yi tare don sauya dangantakarmu zuwa yanzu," Biden ya shaida wa Lourenço. Babban mashawarcin gwamnatinsa a Afirka ya faɗa wa Muryar Amurka cewa Biden yana kallon Angola a matsayin matakin farko na dangantakar haɗin gwiwa da Washington. Amurka ta ce tana sa ido sosai kan halin da ake ciki a ƙasar Koriya ta Kudu, inda shugaban ƙasar Yoon Suk Yeol ya ayyana dokar ta ɓaci bisa la'akari da buƙatar kare al'ummar ƙasar daga sojojin kwaminisanci na Koriya ta Arewa da kuma kawar da masu adawa da gwamnati. Abin ya bada mamaki, kuma jami'an Amurka suna yin cuɗanya da gwamnatin Koriya ta Kudu don magance lamarin. Mataimakin sakataren harkokin wajen Amurka Kurt Campbell ya faɗi a ranar Talata cewa Amurka na kallon abubuwan da ke faruwa a Koriya ta Kudu cikin matuƙar damuwa, tare da bayyana dukkan fata da cewa za a warware duk wata takaddama ta siyasa cikin lumana da bin doka da oda. Shugaba Joe Biden da mai bashi shawara kan harkokin tsaro a fadar White House Jake Sullivan da sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken duk an yi musu bayanin abubuwan da ke faruwa, kuma ana ci gaba da sanar da su yanayin lamarin da ke faruwa, a cewar Campbell. Wata alkalin kotun tarayya ta yi watsi da tuhumar da ake wa Hunter Biden a yau Talata, bayan da shugaban ƙasar Joe Biden ya yi afuwa ga ɗansa. Alkalin kotun gunduma Marilyn Noreika ta rufe ƙarar mako guda kafin a yanke wa Hunter Biden hukunci. Zai iya fuskantar ɗaurin shekaru 25 a gidan yari, ko da yake a matsayinsa na mai laifi na farko zai iya samun ɗan sassauci ko kuma ya ma ƙauracewa fuskantar zaman kurkuku baki ɗaya. Masu gabatar da ƙara sun nuna adawa da watsi da ƙarar, suna jayayya a cikin takardun kotu cewa bai kamata afuwa ta shafa shari'ar ba, kamar bar taɓa faruwa ba. Ana tuhumar Hunter Biden ne akan laifuka uku bayan ya yi ƙarya akan fam na tarayya don siyan bindiga a Delaware, ta hanyar cewa shi ba mai amfani da miyagun ƙwayoyi ba ne a cikin shekarar 2018, lokacin da ya yarda cewa yana ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Labaran duniya na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Adadin yawan bakin hauren da ba a taba gani ba sun isa tsibirin Canary na Spain daga yammacin Afirka a bana, a cewar sabbin alƙaluman gwamnati da aka fitar. Wasu bakin haure 41,425 ne suka isa tsibirin daga ranar 1 ga watan Janairu zuwa 30 ga watan Nuwamba, a cewar alƙaluman da aka fitar jiya Litinin. Adadin ya zarce na bakin haure 39,910 da aka rubuta a shekarar 2023, wanda kuma ya karya tarihin da ya gabata. Galibin bakin hauren sun fito ne da ƙasashen Mali da Morocco da kuma Senegal. Tsibirin dai na cikin tekun Atlantika mai tazarar sama da kilomita 100 yammacin ƙasar Morocco, kuma ya daɗe yana jan hankalin bakin haure da ke neman sabuwar rayuwa a Turai. An fitar da sabbin alƙaluman yayin da Spain ke bayyana shirin bayar da biza har gaba 'yan bakin haure zuwa 900,000 waɗanda ba sa takardar izinin shiga ƙasar, yayin da a lokaci guda ke daƙile sabbin bakin haure masu zuwa.
Sarfilu Hashim Gumel aka saurara da labaran duniya daga sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma bari mu shiga babin rahotanni.
Shugaban Amurka Joe Biden ya samu kyakkyawar tarba a fadar shugaban ƙasar Angola a ranar Talata a ziyararsa ta farko wacce ake ganin kuma ita ce ta ƙarshe a nahiyar Afirka. Dr. Wadana Fi'u, mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a jamhuriyar Nijar, ya yi wa abokiyar aikin Hauwa Sharif ƙarin bayani kan dalilan da suka sa Biden ya zaɓi zuwa ƙasar ta Angola.
Ziyarar shi da ya je Angola, in kuka diba tun da ya ɗauki ragaman mulki, ya ce kamun adadin mulkin shi ya ƙare zai zo Afirka. To bai samu ya zo Afirka ba shi wanga gaman da ya zo Angola. Kuma zawo da ya Angola, in kuka diba kuka gani aikace-aikacen da ya bayani wanda za su yi tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Angola, musamman bisa hanyar jirgin ƙasa ce wadda za a yi, cewa kenan bisa harkar bitalmani ne, harkar economic ne ya zo, tunda a yau ƙasar Angola, in kuka diba, ƙasa ce wadda gaskiya demokradiyya ta girku a nan. Kuma bayan haka nan bisa kan harkar man feta da bayan wa'annan bisa kan economic ma, ana iya cewa a Afirka gaskiya ƙasa ce wadda ake iya tasiri da ita zuwa yau da gobe.
Dr. Wadana Fi'u, mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a jamhuriyar Nijar kenan a hirarsa da Hauwa Sharif. To yanzu kuma sai rahotonmu na biyu. Ga dukkan alamu Majalisar Dokokin Najeriya ta kama hanyar dakatar da muhawara kan kudirin sake fasalin dokar haraji da shugaban kasa Bola Ahmad Tinubu ya mika mata kusan watanni 2 da suka wuce. Wannan ya biyo bayan wasu muhimman bayanai da 'yan majalisar suka ce sun gano. Kamar yadda za ku ji a wannan rahoto da wakiliyar Muryar Amurka Madina Dauda ta haɗa mana.
Da farko, Majalisar Dattawa ta yi wa dokar karatu na biyu har ta miƙa ƙudurin ga kwamitin kula da harkokin kuɗi, inda ta ba kwamitin makonni 6 ya gudanar da aiki kan ƙudurin, sannan ya dawo wa majalisar da rahoto. To sai dai daga dukkan alamu ƙudurin ba zai haye a majalisar wakilai ba, domin ya samu suka da adawa daga fannoni daban-daban da ya jawo har majalisar wakilai ta ce ta dakatar da aiki kan ƙudurin dokar da ya kamata ta yi muhawara a kai yau Talata 3 ga watan Disamba, biyo bayan wata takarda da akawun majalisar wakilai Yahaya Ɗan Zaria ya rubuta wa majalisar, inda ya gargaɗin cewa a dakatar da muhawara kan ƙudurin dokar saboda an gano akwai abubuwa da dama da za a duba sannan a yi nazari a kai. Ɗan majalisar wakilai daga jihar Kano, Muhammad Bello Shehu, ya ba da hujjojinsu na dakatar da aikin.
Mutanen da muke wakilta sun ce ba sa so. To dan Allah dole ne sai an kakaba mana? Ai ba dole ba ne. Inda mutanen da muke wakilta duk lalacewar abin sun yadda, sun ce suna so mu je mu sa hannu, sun yadda a matsayin mu na wakilansu, za mu yadda mu zo mu sa hannu. Amma dukkan abin mutanen mu sun ce ba sa so, to ai ba dole ba ne kai kuma sai ka kakaba mana dole cewa mun hau kai mun ba abin da ake buƙata.
Yanzu idan aka gyara dokar aka dawo da ita, za ku yi aiki a kanta?
Eh, idan aka yi gyaran ta sigar da muke buƙata a yi. Kuma Mu sigar da muke buƙata shine a daina sauri, a ba abin nan daki ɗakin sa, mutane su fahimci me ake buƙata, kuma ko da a hankali ne a fara trial a gani kafin a tabbatar da dokar, a gama shin abin nan zai yiwu ko ba zai yiwu ba.
Me kuke buƙata? A ɓangaren majalisar dattawa ma an kwashi kwanaki da dama ana ta taruka babu dare babu rana kan wannan ƙudurin dokar sake fasalin haraji, duk da cewa an riga an miƙa aikin ƙudurin ga kwamitin kula da harkokin kuɗin. Amma ɗaya cikin sanatocin jam'iyyar APC mai mulki daga jihar Bauchi ta Kudu, Shehu Umar Buba, ya ce ba su yadda kwamiti ya ci gaba da aiki kan ƙudurin ba.
Mu abun da muke faɗa, ba karatu na biyu ma, in an ce ma a kashe wannan kudurin, za mu iya kashe ta, ba ma wai ko a ce a dakatar da shi ba. To amma taron da muka yi na APC senators da kuma mu sanatocin Arewa, mun ce to wannan ya zama wajibi a majalisa a dakatar da wannan kuduri. Akwai abin da ake cewa da Turanci a yi suspending ɗinsa indefinitely for further consultations.
Kana ganin kuna da haɗin kai ku sanatocin Arewa 58 a majalisar dattawan nan da za ku hana wannan ƙudurin doka tafiya?
A yanzu ɗin nan ina gaya miki, cikin mu 58 da muka tashi a mitin mu, wajen mutum 52 suka zo wannan mitin din a yanzu, kuma waɗanda ba su zo din ba ma sun ba da uzurin su. So lallai ina tabbatar miki akan wannan yanayi din kanmu ya haɗu. Kuma wannan, kamar yadda na faɗa, wakilci muke yi, amana ne. Babu yadda za a kawo mana abu cikin duhu a kudundune mu ce mun mika shi ko kuma ce mun bar shi ya wuce. Ba za mu yadda da wannan ba. In mun yi haka, ba mu yi adalci ba.
Ita kuwa shugabar ƙungiyar gidauniyar marasa galihu, Ambasada Fatima Muhammad Goni, ta nuna farin cikin ta kan matakin da 'yan majalisa suka ɗauka, inda ta ce wannan ya nuna.
Nuna cewa ana sauraron koke-koken al'umma.
Wannan mataki da majalisa suka ɗauka ya yi mani daɗi. Ina yi wa fadar shugaban ƙasa godiya. Ina yi wa sanatocinmu na Arewa godiya. Ina yi wa majalisa ta wakilai godiya da suka ji kukan al'umma kuma suka yi fata-fata da wannan dokar.
To sai dai a wata takarda da mai magana da yawun fadar shugaban ƙasa Bayo Onanuga ya sa hannu, ya nuna cewa ba a fahimci ƙudurin ba ne, shi yasa aka yi adawa da shi. Bayo ya ce ƙudurin ba zai lalata tattalin arzikin kowane sashe na ƙasar ba. A maimakon haka, fadar shugaban ƙasa na da burin inganta rayuwar 'yan Najeriya ne.